Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan Wuya, kashi na 22. Kallon Liyana mom ta ce, "Masha Allah, ki ce kun yi shopping da yawa kenan." "Eh wallahi mom." Na faɗa ina faɗaɗa fara'ar fuskata duk da na san ba gani na take yi ba, amma za ta fahimci haka daga yadda sound ɗin ke fitowa. "Ok, to ki tashi ki je ki yi wanka ki yi sallah, ki zo dining, abincin ku yana nan yana jiran ku." Mom, da dai kin bar shi, ni kan bana jin yunwa gaskiya. "Ba kya jin yunwa? To me kika ci?" "Mom, mu da muka fito daga shopping zaki ce me na ci kuma? A inda muka je ɗin ne akwai restaurant. Ki ce yau abincin waje kuka ci ko?" Dariya na ɗanyi wacce iya baki na ta tsaya na ce, "Eh mom, amma ba za a sake ba insha Allah." "Shikenan, ki je ki ɗauki shopping ɗin da kika yi wa kanki, ki je ki huta ke ma." Godiya sosai na yi mata sannan na bar ɓangaren nata. Falon na sauka na ɗauko siyayyar da na yi gaba ɗaya na koma ɓangaren mu. Ina zuwa na yi wanka sannan na yi sallah. Rigar yadi mara nauyi na ɗauko na sanya. Sannan na saka after dress a saman kayan domin rigar ta yi shara-shara. Hijab ɗina na ɗauko na saka sannan na fito da siyayyar da na yi na jera su a gaban madubi. Shaf na manta da agogon hannun da na siyo. Ina ganin sa kuwa na yi sauri na lalubo wayata tare da dialing number Zuhal. "Hello bestie." "Na'am bestie Zuhal, kina lafiya? Ya su Umma?" "Duk su Umma suna nan lafiya ƙalau. Ya mom da papu?" "Wallahi sai godiyar Allah. Har kun dawo daga shopping ɗin kenan?" "Eh wallahi mun dawo Zuhal, kar ki so ki ga irin abin da ya Turab ya yi min." Liyana ta faɗa da raunananniyar murya. "Allah sarki bestie, me kuma ya yi miki haka?" Kwashe labarin abin da ya faru ɗaya bayan ɗaya na yi na faɗa mata, har ma da labarin siyo agogon hannun da na yi. "Haba dai, amma gaskiya wannan Turab ɗin ba shi da kirki wallahi. Ya cika masifa, shi ba a yi masa abin girma? Ke dai bari kawai, Allah dai ya sawwaƙe." "Amin bestie, ki ci gaba da haƙuri kin ji, tunda haka halinsa yake, kin ga kowannen shegiyar ƙanwar tasa ma bai raga mata ba. Ke kuwa dai Zuhal, me Kulut ɗin ta yi miki da zaki kira ta shegiya? Ke dai bari kawai, wallahi halayen yarinyar nan suna bani haushi." "To Allah dai ya sawwaƙe." "Amin Liyana, mu koma waccan maganar agogon, ya zaki yi da shi kenan?" "Wallahi ni ma ban sani ba bestie, amma zan ajiye agogon har sai lokacin da ya bayyana, tunda dai na yi niyyar hakan." "To shikenan, Allah ya baki ikon cikawa." Na amsa da amin. Hira muka ɗan taɓa da ita mai tsayi kafin muka yi sallama. Kiran mom da na ga ya shigo wayata da sauri. Na miƙe na fita daga ɓangaren, na nufi ɓangaren ta domin na san akwai abin da take buƙata. "Mom, na ga kiran ki ne." "Eh, Turab ne ya ce a kai masa abincinsa ɓangaren sa. Shi ne na kira ki ki je ki kai masa saboda Kulut bata dawo daga makaranta ba har yanzu." "To" kawai na faɗa tare da barin wajen domin har ga Allah ba na so na je ɓangaren nasa. Saboda tsoron haɗuwar mai shi ma yasa na ce ba na jin yunwa, amma a zahirin gaskiya ba haka ba ne. Yanzu gashi kuma zan je da kaina ɓangaren nasa na kai masa abinci. Faranti madaidaici na samu wanda zai iya ɗaukar kayayyakin da zan ɗora a kansa. Dukkan abin da na san za a buƙata sai da na haɗa masa shi a faranti kafin na wuce ɓangaren nasa. Kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki na fara tafiya har na isa ɓangarensa. A hankali na tura ƙofar tare da yin sallama. Ciki ciki ya amsa a taƙaice, yana zaune akan fabric chair ɗin da ke can gefen ɗakin inda yake gudanar da dukkan wani aiki da zai yi a wurin. Duk wasu takardunsa da computers ɗinsa suna wajen. Ban ce masa ƙala ba, na ajiye masa abincin akan center table ɗin da ke tsakiyar falon. Na juya da nufin tafiya. "Ke, zo nan." Da sauri na juyo na dawo har inda yake zaune tare da rusunawa na ce, "Gani ya Turab, da aka aiko ki haka aka ce ki zo ki bani abincin kamar wani almajiri, za ki zo ki ajiye min abinci ba maganar komai." Na ce, "Don Allah ya Turab ka yi haƙuri." "Rufe min baki, ke da haƙurin kun ci gidanku. ‘Yan rainin wayo kawai, za ki wani zo ki ajiye min abinci ki juya kamar wani sa'anki. Wani irin abinci ne?" "Jollof rice ne, sai kuma yam porridge da kuma fried chicken." "Ba so nake so ba. Spaghetti nake so, sai kuma bitter leaf soup. Sannan ki haɗo min da Pims juice. Kuma ki dafa abincin na kimanin mutum uku domin zan yi baƙi." Cikin ladabi ta ƙara sunkuyar da kanta ƙasa ta amsa da to, sannan ta tashi ta bar ɓangaren. Ɓangaren sa ta koma ta zabga uban tagumi, tana tunanin ta inda za ta fara dafa abin da ya faɗa mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin da me yayi kama? Na faɗa a cikin raina ina ƙara takure jikina. Wayana na janyo da ke yashi akan gado na buɗe da zummar kiran Zuhal na sanar da ita abin da ke faruwa domin ta ban shawara. Kamar dai kullum saƙonsa na gani ya bayyana akan sikirin ɗin wayana, ni abin ma ya daina bani mamaki yanzu sai dai na ce tsoro. Buɗe saƙon na yi domin ganin abin da aka rubuta. "Assalamu alaikum wa rahmatullah my dream girl. Barkanki da warhaka, barkanki da wannan lokaci. Ina fata kun dawo lafiya ko? To ya kike, ya su mom? Yawwa, na ce ina so na tuna miki batun tsarabar da na ce ki yi min idan kin je shopping." Allah sarki.
Ashe ke ma kina so na kaɗan daga yanda nake son ki ko? Saboda labari ya same ni cewa kin siya min. Gaskiya ba ƙaramin farin ciki ne ya ziyarce ni ba lokacin da aka faɗa min, kuma na gode sosai. Allah ya bar mu tare, Allah ya mallaka min ke, Dream Girl. Kuma ina roƙon wata alfarma a gare ki, da Allah ki ajiye agogon nan a wurinki har lokacin da za mu haɗu da ke sai ki bani. Ki yi alƙawari a zuciyarki, kin ji? Bye bye, I love you so much, Dream Girl, na bar ki lafiya. Wani ƙaƙƙarfan ajiyar zuciya na sauke tare da rintse idanuna da ƙarfi. Mai baka kulawa, ƙaunarsa daban take a ranka. Ko babu komai, bawan Allah nan yana kulawa da ita. Ba ranar Allah da za ta fito ta faɗi bai tura mata saƙo ba. Kuma ba saƙon da zai yi mata bai furta yana ƙaunarta ba. Ko a iya wannan ai ya cancanci ƙauna daga gare ta ko kaɗan ce, duk da ba saninsa ta yi ba, amma ya kamata ta ajiye shi a sahun mutane masu daraja a wurinta. Insha Allahu kuwa. Ta furta a fili tana danna wa nambar kira, duk da ta san ba samu za ta yi ba. Cikin ikon Allah kuma sai ta samu nambar a kunne. Da mugun mamaki ta yi zumbar tare da miƙewa tsaye tana zuba wa wayar idanunta. Sai da wayar ta yi ringing har ta yanke ba a ɗaga ba. Sake kiran wayar ta yi, nan ma ba a ɗaga ba. Kiran nambar ta koma yi sau ba adadi, sai dai babu responding. Wani tunani ne ya faɗo mata, nan take kuwa ta shiga cikin messages ɗinta ta lalubo nambar, sannan ta tura saƙo kamar haka. Don Allah waye kai da kake bibiyar rayuwata tsawon shekara ɗaya, ka gaya min don Allah, ina so na sani. Bayan ta tura saƙon ne tsawon mintuna 2 babu alamar za a yi reply. Nan da nan ta kira Zohal suka ɗan gaisa, daga nan kuma ta gaya mata dukkan abin da yake faruwa. Har girkin da yayi Turab ya saka ta da kuma samun lambar bawan Allah da yake tura mata da kuma saƙon da ta tura masa ita ma. Sai dai kuma ta gaya mata ba a ɗaga kiran ba kuma ba a mayar da reply ɗin saƙon ba. Gaskiya wannan ya Turab ɗin ya fara takura miki, bestie. Me yasa ba za ki gaya wa mom ba? Ina za ki iya girka wani abincin ƙarti har uku? Ke dai kika ɗauka wallahi. Ni kam babu wani shashashen namiji da zan ɗaukar wa wannan. Me wani bitter leaf soup? Zohal ta faɗa ciki tab da jin haushin Turab ɗin. Murmushi mai sauti Liyana ta ɗanyi, amma kana jin sautin fitowar murmushin kasan na yaƙe ne. Wallahi kuwa bestie, lamarin ya Turab sai haƙuri. Bitter leaf soup miyar ganye ce da aka fiye samun ta cikin Ibo, kuma ni na jima da iyata. Cikin Ibo kuma bestie, kina nufin ba ma miyar Hausawa ba ce? Lallai ma, to ke kuwa ya aka yi kika iya abincin Ibo kuma ke da ba Ibo ba? Na iya mana, kuma wa ya gaya miki ni ba Ibo ba ce? Mahaifiyata ai yarenta kenan. Da gaske bestie, yanzu mom Ibo ce? Zuhal ta faɗi hakan domin ita duk a zatenta mom ce asalin mahaifiyar Liyana. Ke dai bari kawai, idan na dawo zan kira ki. Bara na tashi na je na fara aiki na tun kafin ya zo ya naɗa min na jaki. To shikenan, Allah ya taimaka, sai kin dawo ɗin, cewar Zohal tana yanke wayar. Miƙewa Liyana ta yi tare da nufar kitchen area. Aikinta ta fara yi hankali kwance, domin kuwa aikin yana buƙatar natsuwa. Sai da ta kammala komai kafin ta zuba kowanne a wurin da ya dace. Liyana, me kike dafawa haka na ji ƙamshi na ta fita a ko'ina? Cikin mamaki na waiwayo, idan ba mafarki nake ba, to muryar Kulut na ji tana yi min magana. Mamaki bai ƙarasa shiga ta ba sai da na waiwaya na ga fuskar ta ɗauke da murmushi. Ba za ki amsa min ba Liyana? Ki yi haƙuri da dukkan abin da ya faru a baya kin ji, ki zo mu zauna lafiya kin ji, komai ya wuce don Allah. Kulut ta faɗa tana dafa kafaɗuna. Saboda tsananin mamaki maganar ma kasa fitowa ta yi daga bakina. Sai da ƙyar na samu na ce mata, ya Turab ne ya saka na yi masa girki. Kulut ta yi murmushi kaɗan ta ce, kaga 'yan catering school, gidan namu sai ƙamshi yake yi. Bara na barki ki yi aikin ki saboda na san halin ya Turab, yanzun nan zai ce kin ɓata masa lokaci. Ko amsa mata ban yi ba, ta juya ta fita daga kicin ɗin. Jikina gaba ɗaya ya mutu da ganin sauyin Kulut, domin ina tunanin kamar wani abin take shiryawa. Da ƙyar na samu na kammala sauran aikin da ya rage bayan na haɗa masa Pims juice ɗin. Jido kayan na fara yi daga kicin zuwa ɓangarensa, sai dai har na kusa kammala kai kayan ban gan shi ba. Sosai hakan ya yi min daɗi, na koma kicin da nufin ɗauko juice ɗin da na haɗa masa. Ina fitowa daga ɓangaren nasa sai na yi karo da Kulut, ita ma ta fito da system a hannunta tana tafiya tana ɗan duddubawa. Da alamu wani abu mai muhimmanci take dubawa. Liyana, har kin kammala aikin kenan? A'a, juice kawai ya rage na kai masa shikenan na kammala, sannan na yi wanka na yi sallar la'asar. Ok, don Allah idan kin kammala duk abin da za ki yi, ki zo ki taya ni yin assignment ɗin nan saboda na ga kin iya mathematics sosai lokacin da muna busy brain. Ok, babu damuwa, ki jira ni kaɗan, yanzun nan zan kammala. Na faɗa ina wucewa ba tare da na ji abin da za ta faɗa ba. Jug ɗin juice ɗin da na haɗa masa na ɗauko tare da komawa ɓangaren nasa. Kamar yadda na yi tsammani kuwa ban tarar da shi a falon nasa ba, kuma hakan ya yi min daɗi sosai. Na juya da nufin fita muka kusa cin karo da shi. Da sauri na ja da baya da ƙarfi ina toshe bakina gudun kar kuka ya suɓuce min na yi wani laifin kuma. Ke, don ubanki wari nake yi da zaki toshe baki da hanci?
Jijjiga kai na fara yi, kukan da nake riƙewa ya suɓuce min. Don Allah ya Turab, ka yi haƙuri, wallahi ba warinka nake ji ba, ina tsoro ne kar kuka ya zo min kuma na yi maka laifi, shine na rufe bakina, amma wallahi ba da niyyar komai na yi ba. Me zai saka ki kukan? Dukanki aka yi da zaki zo daga shigowarki nan sai ki fara kuka? Daina kallo na da waɗannan mayan idanun naki, ko yanzu ki gansa a ƙasa, shegiya mai siffar aljanu. Fita daga nan ki bar wurin nan ko kuma yanzu na kakkarya ki. Da sauri na raɓe ta gabansa zan wuce. Wawan rankwashi ya sakar min a kai, na ji kamar dutse ne ya dake ni da shi. Wayyo yaya, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake kallon ka ba. Na faɗa cikin matsanancin kuka. Bar nan na ce. Da sauri na fito daga ɓangaren nasa ina ci gaba da tafiyata ina share hawayen da ke zubowa. Ji na yi an dafa kafaɗata ta baya, ban wani razana ba saboda sanin cewa mom ce. Juyowa na yi a hankali na kalle ta, da sauri ta ja baya da ƙarfi. Kulud, lafiya na ga kin ja baya kamar wacce ta ga wani abun tsoro? Na faɗa cikin sassanyar murya irin ta wanda ya yi kuka. Ina ƙara tsare ta da idanu. Ke zan yi wa wannan tambayar Liyana, me ya same ki kike kuka? Ya Turab ne ko? Da sauri na ɗaga mata kai ina ƙara rushewa da kuka. Cikin tausayawa Kulud ta ce, ki yi haƙuri kin ji? Wallahi lamarin ya tike sai shi. Kin gani na ma huta, bana wuni a gidan, ina school. Kuma idan na dawo yamma ta yi bana ganin sa sosai, sai idan an fito cin abinci. Da safe kuma ko da nake yin breakfast ɗina bai fito ba. Idan na yi tafiya ta bana dawowa sai yamma. Kin ga ba yanda za a yi mu dinga haɗuwa. Kulud, don Allah wani abin kike so ki yi min ne? Dan murmushi Kulud ta yi domin ta fahimci abin da nake nufi. Me kika gani Liyana, ko saboda kin ga na yi miki magana? Wallahi dama can rashin fahimtar rayuwa ne yasa nake miki irin haka. Yanzu da na faɗa tarko ne yasa nake ganin na yi babban kuskure a can baya. Saboda haka ina neman gafarar ki, kin ji? Kulud ta faɗa iyakar gaskiyarta tana haɗe hannayenta biyu wuri ɗaya alamar roƙo. Liyana, wallahi na faɗa ƙaddarar soyayya ne da wani bawan Allah wanda na san samunsa zai yi matuƙar wuya a gare ni sakamakon abokinsa. Abokinsa kuma? Na tambaya da mamaki. Abokinsa ne zai hana ki mallake shi? Na kuma tambayar ta. Eh, abokinsa zai hana ni mallakarsa. Domin shi wani mutum ne da yake saurin yarda da mutane, musamman ma abokinsa. Shi kaɗai ne amininsa a kaf faɗin makarantar mu, kuma dukkan abin da ya saka shi shi zai aikata. Idan kuma ya hana shi ya hani kenan. Haka shi ma idan ya umarce shi da yin abu, ko da baya so sai yayi saboda ya faranta masa rai, kuma idan ya hana shi ya hani kenan. Kulut ta faɗa ƙwalla na gangaro mata, ta ci gaba da faɗin, za ki ji cikakken labarin insha Allah. Ki bari duk ranar da kika nutsu ki zo ɗaki na mu yi magana, ko kuma ni in same ki a naki ɗakin. Tausayinta ne ya kama ni sosai ganin yadda take zubar da hawaye akan ɗa namiji. Ki yi haƙuri kin ji, insha Allah za mu shawo kan matsalar, kuma zan taya ki da addu'a. Idan hakan alkhairi ne Allah ya tabbatar miki, kuma zan kira ƙawata Zuhal insha Allah. Ita ma za ta ba da idea. Na gode sosai kin ji, dan Allah ki yafe min gaba ɗaya, wallahi har kunyar ki nake ji. Allah sarki, wallahi Kulud Allah ne shaidata. Ni tun farko ban taɓa riƙe ki a raina ba, saboda haka komai ya wuce. Yawwa, na gode, sai kin fito ko? Gani nan a falo ina jiran ki. Ok, Liyana ta faɗa tana barin wajen. Hakika Kulud ta ji tsoron ganin Liyana a yau, tunda take da Liyana bata taɓa haɗa idanu da ita ba, balle ta san yadda idanunta suke asalin pure blue. Da suka haɗa idanu da ita, ta tsorata matuƙa har ta kai ga ta ja da baya da ƙarfi, amma kuma sai ta nuna mata babu komai saboda kar ta fahimta. A can ɓangaren Liyana kuwa tana komawa ɓangaren ta ta yi wanka tare da yin sallah. Sannan ta shirya cikin riga da skirt, ɗan ƙaramin mayafi ta ɗauko ta yafa, sannan ta saka niƙab ɗinta. Wayarta da ke ajiye a gefe ta gaban dressing mirror ta ɗauko number Zuhal ta lalubo tare da yin dialing number. Bayan ta ɗaga wayan ne sun ɗan gaisa. Da yake ba wata gaisuwar kirki suka yi ba domin ba su jima da gama wayar ba. Liyana kuwa ta fara kora mata bayanan dalilin da yasa ta kira ta. Murmushi mai sauti Zuhal ta yi tare da faɗin ba za a bata shawara ba, ta je can ta ƙarata. Wallahi wannan yarinyar ta raina wayan mutane. Sai yanzu ne ta san kina da muhimmanci da za ta nemi shawararki. Ta je can wurin masu kuɗin irin ta mana ta nema. Wallahi amanar ki ce kawai ke fita a kanta, saboda haka mu ba mu da abin da za mu ce mata sai dai Allah ya kyauta ya kuma ba ta ‘yan uwanta masu kuɗi da za su ba ta shawarar abin da ya dace. No Zuhal, wannan ba dalili ba ne, kawai ki samu abin da zaki ce please, ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, kuma ni wallahi ban taɓa riƙe ta a raina ba, kin ga ko yanzu ita ta kawo kanta gare ni, wannan alama ce daga wurin Allah da yake so ya jarraba iyakar haƙurina. Kin ga tun muna yara ta yi min abubuwa da dama da bana tunanin mantawa da su, har kuma muka girma bata daina ba, ni kuma ban daina abin da nake ba tun a farko, wato haƙuri. Yanzu kuma ta kawo kanta tana nuna min kuskuren nata ne, kuma bata fahimci rayuwa ba a can baya. Ai kuwa kin ga dole na yi mata uzuri ko? Ko dan mahaifinta da mahaifiyarta zan mata komai Zuhal.
Jikin Zuhal ne yayi sanyi sosai da jin kalaman Liyana, hakan yasa ta ce, "To shikenan, yanzu ki tambaye ta idan har wani abu ya taɓa shiga tsakaninta da abokin shi wanda take so ɗin. Idan kuma babu abin da ya taɓa shiga tsakaninsu, nan za mu fahimci wani abu." Yauwa bestie na, haka nake so na jikin faɗa. Na gode sosai. Ya batun private lover ɗinki? Ke dai bari kawai, har yanzu ba reply. Ok, to ki ɗan ƙara haƙuri kaɗan, ki ba da lokaci mu gani, ko kuma ki ƙara kiran number. Ke, ni fa har na gaji da kiran wayarsa, domin ko na kira ba a ɗagawa. Ba na so kuma na cika yawan kira ya zo ya kashe wayar, alhali na tura masa saƙo kuma bai yi reply ba. Kar garin neman gira a rasa ido. Haka ne kuma, to ki jira mu gani kawai. Ok, ta yanke wayar da faɗin wannan. A can ɓangaren Turab kuwa, tun da Liyana ta bar ɓangaren, gaba ɗaya ɗakin ya ɗauki daddaɗan ƙamshin girkinta. Jug ɗin juice ɗin ya ɗaga tare da tsiyayawa kaɗan ya sha, yana isa cikin maƙoshinsa kuwa ya limshe idanunsa ya ƙara buɗewa. Ƙara tsiyayawa ya yi fiye da rabin kofin ya kuma kaiwa bakinsa ya shanye. Sosai ya yi mamakin yadda ta iya haɗa juice ɗin nan lafiya ƙalau, domin rabansa da shan daddaɗan juice irin wannan tun a Mexico. Ƙarar wayarsa ya ji alamar kira ya shigo, a nitse ya kai hannu ya ɗauki wayar ya gyaran murya. "Hello Fahad Ango, ya aka yi ne, kun ƙaraso?" "Eh, muna gate." "Ok, gani nan tafe." Ajiye wayar ya yi tare da nufar hanyar fita. Liyana kuma bayan ta gama waya da Zuhal ta tashi ta fita waje. A falo ta samu Kulut tana faman aiki a system ɗinta. "Liyana, kin fito?" "Eh, na fito wallahi. Kin ga har na kammala na yi wanka, shine na fito mu yi assignment ɗin. Idan mun kammala kuma sai na je na ɗora girkin dare." "To shikenan, ki yi sauri mu kammala sai mu je nima na taya ki girkin ko?" Cikin mamaki na ɗago zan yi magana ta dakatar da ni da faɗin, "Liyana, ya kamata ki daina mamaki a dukkan al'amurana. Kin sani babu abin da yake da wuya a wurin Allah. Kuma wani iko na Allah ya wuce gaban mamaki." Ban furta komai ba, na mayar da kaina kan system ɗinta muka fara aiki. "Kin san me?" Kulut ta faɗa tana kallo na. "A'a, sai kin faɗa." "Tashi mu je library ɗinmu mu yi assignment ɗin a nan. Na san yanzu ya Turab zai shigo, kuma na ji fakawar motoci. Ina tunanin ya yi baƙi ne, don har waya na ji yana yi yana cewa ku shigo mana ko gidan baƙonku ne. Kuma na ga kina tsoronsa sosai, shi yasa na ce ki zo mu bar nan ɗin kar ya shigo. Na san siya Fahad da ya Zafran ne suka zo, kin ga ba kunyarsu yake ji ba, ko a gabansu zai iya ci mana uba wallahi." Tunawa Liyana ta yi da ya ce mata ta yi girkin mutum uku. Nan da nan kuwa ta gaskata abin da Kulut ɗin ta faɗa mata. Da azama suka miƙe suka bar falon. Suna shigewa kuwa sai ga su Turab ɗin sun ƙaraso falon. Sai sheƙa dariya suke yi abinsu. Zafaran kam kamar dai ko da yaushe idan ya shigo Suleja dafe yake da saitin zuciyarsa, sai kiran sunayen Allah yake yi a bakinsa. Turab ne ya ɗan dube shi kaɗan cikin sigar zolaya ya ce, "Lewa ta motsa ko?" Bari kawai Turab, wallahi duk inda Lewa take a yanzu motsinta yana tafiya da motsina da kuma kowanne harbawa da zuciyata take yi a halin yanzu. Iye, ka ji Majnun, a gaskiya wannan yarinyar ta wahalar da mu. Ina tabbatar maka idan Allah ya kaddara saduwar mu da ita sai ta biya mu ladan wahalar da muke sha wallahi. Ko ya ka gani Fahad? Cewar Turab yana mayar da kallonsa ga Fahad. Eh mana, ai shi ma kansa ya san sai ta fanshe wahalar da muka yi a kanta ko ta hanyar girka mana abinci mai daɗi ne. Tattausan murmushi Zafaran yayi sannan ya ce, lallai kuwa za ta fansar da kanta har kuma ta fanshe ni nima in dai ta hanyar abinci ne, domin a ta wannan ɓangaren kam ta wuce boss. Ai dai za mu gani, Fahad ya faɗa daidai lokacin da suka ƙaraso ɓangaren nasa. Zama suka yi a ɗan madaidaicin center carpet ɗin da ke tsakiyar falon, inda Turab ya fara jido musu abincin da yasa aka girka musu. Sosai suka ƙagu da su fara cin abincin domin ƙamshin ya kai musu ko'ina. Bayan buɗe abincin ne kowa ya ɗebi wanda yake ganin zai iya cinyewa. Kular da aka saka bitter leaf soup Zafaran ya buɗe cikin matuƙar farin ciki ya kalli Turab ya ce, "Wannan ai miyar Ibo ce. Kuma Ibo ne kaɗai suka iya haɗa miyar nan ta fito sharshar da ita kamar haka. Dama mom Ibo ce ba Bafulatana ba?" "Mm, ba mom ce ta dafa ba." "Kuna da housemate Ibo ne?" "A'a." "To wane ne ya dafa?" Zafran ya kuma tambaya. "Wata yarinya ce ta dafa. Ni ma na faɗa ne kawai wallahi, ban yi tunanin za ta iya dafawa ba. Kuma da na saka ta babu musu ta tashi ta je ta yi. Kaga alamar ta iya kenan." "Ita yarinyar Ibo ce?" Fahad ya tambaya yana kai abincin bakinsa. "Wallahi ni ma ban sani ba. ‘Yar ƙawar mom ce da ta rasu shekarun baya, kuma bana tunanin mahaifiyarta Ibo ce gaskiya, sai dai ko mahaifinta duk da ban san shi ba." "Ikon Allah, amma ta yi ƙoƙari gaskiya," Zafran ya faɗa ciki da al'ajabi. Cin abincinsu suka fara yi cikin kwanciyar hankali har suka kammala gaba ɗaya. Aka kira salar magariba sannan suka bar gidan bayan sun shiga ɓangaren mom sun gaishe ta. Da yake Papu baya ƙasar, shi yasa ba su jira dawowarsa ba suka yi tafiyarsu. A can ɓangaren su Kulut kuwa, bayan sun kammala assignment ɗin da aka bata sai suka nufi kicin domin girka abincin dare. Kulut ce ta kalli Liyana cikin kulawa ta ce, "Sisliya, me ya kamata mu girka?"
Ɗan ɗaga kaina na yi ina ɗan tunanin abin da ya kamata mu girka a daren nan kafin na ce, "Mu dafa jollof rice da fried potatoes ko? Sai kuma mu yi fried plantain." "Wow, good idea. Wallahi kamar kin san ina kwaɗayin fried plantain kuwa. Mu fara aikin ko, Mr. Chef? Kin san ni ba komai na iya ba." Kulut ta faɗa tare da lakato hancin Liyana. Ita ma Liyana ta rama abin da ta yi mata cikin nishaɗi. A can ƙofar kicin ɗin kuma Mom ce tsaye, farin cikinta ya kasa ɓoyuwa na ganin yaranta sun haɗa kansu. "Allah ya sa ku ɗore a haka ‘ya'yana," ta faɗa a zuciyarta tana barin kicin area ɗin saboda ta taso ne ta taya Liyana aiki, kar ta barta da aikin ita kaɗai ya yi mata yawa. Ganin Kulut na taya ta ya sa ta koma domin ta yi wani aikin. Duk da ba wani aiki da ya rage domin gaba ɗaya gidan babu inda ba su tsaftace shi ba. Sai kusan ƙarfe 7:30 na yammaci suka kammala komai da komai. Kana suka wuce ɓangaren su, kowace ta nufi ɗakin ta domin yin wanka da hutawa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.